Da Allah a yi maganar mutumin da ya saki Shehu Tijjani ya kama wani Alawi, a yi maganarsa. Duk wayannan munafukan duk sai da Allah ya buɗe suliyar su muka kalla. Irin wayannan mutanen da suke fitowa suke kare su Alawi da sauransu, wallahi tallahi in kaje a anguwansu ma ba su da mutunci. Wallahi tallahi wani ma duk ya kama ƴaƴan mutane anguwa ya yi musu fyaɗe, amma yanzu ya fito ya zauna bidiyo yana cika maka baki. Amma in kaje anguwan, wallahi sai ne masa ake yi. Ya lalata 'ya'yan mutane, ya yi ba iskancin da bai yi ba. Amma saboda wai zamani ne na soza, kuma saboda rashin kunya, alhaya'u min iman, mutum ya zo ya zauna yana ga maka abin da ya gada. Kai daga irin maganganun da yake yi ka san cewa wannan ba na Allah ba ne. Son zuciya ya shiga. A fara'aita manitta haza ilahaku hawaku, shin baka gani ba ne wanda suka riki ubangijinsu da son zuciyarsu? Abin da ana gani duk duniya suna gani wannan abin baki ne kirin, sai ya fito ya ce maka fara ce. Kaga kin Allah ya shiga. Wannan ya kamata a ce masa malami? Yanzu wai wannan mutum ne ya kamata ya yi min nasiya ya ce wai ina zagi in bar zagi. Kai da yau rigiman nan da ba da kai ake ba, kuma ba ma rigima ba ta mas'ala ce ta addini ba. Wannan ya ce abu kaza, na ce a'a ba haka ba ne. Ya fito ya zagi uwa ta uba, uwa da uba. Atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqiluna. Ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwati al-ula idza lam tastahi fasna ma ashita. Yana daga cikin abu a zantuttukan annabawa da suka gabata waɗanda mutane suka riska, daga cikin zantuttukan annabawa da suka wuce wanda mutane suka riska ya zo musu, shine wannan zancen akwai shi, inji manzon Allah. Iza lam tastahi fasna ma shita. In baka da kunya to ka je ka aikata duk abin da kake. Yanzu akwai kunya a tare da wayannan mutane? Kuma ya fito ya ransa da Allah, wayannan abin da yake dan Allah yake ba don kuɗi yake ba. Ya isa, billahi lazi la ilaha, ya fito ya ransa Alawi ba kuɗi yake bashi ba. Kwanakin baya fa har sharri yayi min, duk na ji na kawar da kai. Yace wai yakar masussuka da muke yi, ya ja gaya wa Sharuf wane ne a Kano, wai Balalo ne ni da Junaidu ya ba mu miliyan 1. Eh, wai ka ji da Allah masiyaci. Wai Balalo ya ba wa ni da Junaidu ya ba mu wai miliyan 1, wai mun akan mu yaki masussuka. Ka san kowa in ya kalli fuskansa ne sai ya yi wa kowa haka. Ka gane ko? Idan ya mutum ya dubi kansa sai ya ɗauki kowa ma haka ne. Shi yasa bayin Allah suna kallon kowa mumini ne, mutumin kirki ne, saboda su mutanen kirki ne. Mutumin banza yana yi wa kowa kallon mutumin banza saboda shi mutumin banza ne. Ku duba ku gani, mutumin banza yana yi wa kowa mutumin. Kaga yanzu shi dan maula ne, shi dan karauniya ne, saboda haka ya ɗauka mu ma irinsa ne. Balalo zai bani miliyan 1 in yaki masu suka. Ya miliyan 1, 50,000, 100,000, billahi zai ba a bashi miliyan 1. La yusminu wa la yughni min ju'in. 50,000 yake sai da addininsa, a 50,000 yake sai da ɗarikarsa. Ah, in ana bashi miliyan 1, miliyan 2, za a gan shi haka ne? Wani yaro shi ma a Kano ya fito yana yi mana raddi, har yayi wasu sai dai Abul Fatai maraddi. Sai yau sai Allah ya tona asirinsa. Yaron kun ma san shi. Akwai wasu yara da suka zo, ko su huɗu ne ko su biyar, aure. Eh, suka zo suka kawo mana. To ɗayan wani mai in'ina kamar zai faɗi. Eh, ka gane ko? Eh, mara jiki wai zai yi mana raddi. Sai gashi da zo ya fito, na haɗu da karatunsa, wa ya ce ba 'yan ɗarika ba za su haɗu da 'yan shi'a ba? Na ce to an yi walkiya mun ganka. Ka gane ko? Sha sa na gaya muku wayannan munafukan duk masu mana zagon kasa a cikin ɗarika, to ba sa wuce mutum uku, ba sa wuce mutum uku: da ɗan maula ɗan kwaɗayi, da 'yan shi'a, da 'yan Abdul Jabbar. Su na uku ne su suke mana makirci. Me ya haɗa mu da 'yan shi'a? Ba mu da gami da su, lamin ba'idi wala min karibi.
Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban.